Wani na tambayar ina hukuncin shan rubutu, shine a rubuta a cikin allo ko a cikin farin takarda, sai a jika cikin ruwa, sai a ba mutum ya sha. Malumma sun kari juna ilimi akan wannan matsala. Wasu malumma suka ce in dai abinda an ka rubuta akan allo ko kuwa abinda an ka rubuta akan takarda ya shafi ayoyi ne na Alkur'ani ko kuwa ya shafi addu'o'i ne na manzon Allah, su suna ganin cewa babu laifi. Mun gane, mafiya yawar malumma sun tafi akan cewa ko shi ɗin ma haramu ne. Dalili, saboda inda ce rubutu a rubuta a sha ya halatta, da wanda zai fara shine manzon sira annabinmu Annabi Muhammad, ko kuwa sahabban shi sun nakalto wannan matsala zuwa gare mu. Sa'annan kuma na biyu, da ce yin rubutu yana da kyau, shi kuma shine ya kamata a rubuta, da manzon Allah bai kawo mana addu'o'i mabambantan lokaci kuma a bigirori daban-daban ya nuna mana kuma yanayin da ya kamata mu yi ba. Shi yasa wannan abin sake shi ko wafintar da shi a riƙa rubutu a rubuta, wannan ya kawo barna cikin addini, musamman iyayenmu na da. In ka duba, tsoron Allahnsu ya sa ba su tashi kan Kur'ani da hadisi, suna rubuta ayoyi ne iya iliminsu da tunaninsu da ijtihadinsu, she su rubuta su ba yaro wai ya sha. Wani lokacin suna kallon ma'anar aya ne, she su bayar a sha. Mun gane, in mace na neman aihuwa, she su rubuta "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina", she a rubuta adadi, sai a bata wata dinga sha, ta samu aihuwa. Mun gane, ai kaga in an bata wannan, ai an wafintar da ita daga barin daga hannu tana rokan wa kenan? Allah. Sai yasa duk lokacin da an ka tura sunna, abinda zai tsaya matsayin sunna shine bid'a. Shi yasa ni a ra'ayina da kuma ra'ayin gaggan malumma, musamman malumman ahli sunna, sun tabbatar cewa yin rubutu koda na Alkur'ani ne bid'a ne. A rubuta ayan Kur'ani, in baka sani ba ne, duk matsalolinka zo ka tambayi malumman sunna, za a nuna maka abinda malamin sunna, adilin malami ne, iya abinda mun ka sani gare su. Mafiya yawancinsu a ba su wuce Kur'ani da hadisi. Shi yasa za ka ga karantarwar malumman sunna shi ya farfado da matasa, shi ya ganar da matasa menene addini, saboda ana ƙoƙarin tabbatar da tsantsan musulunci wanda manzon Allah ya zo ya yaɗar Qur'anan wa sunnatan, kuma ana ƙoƙarin yakar dukkan maguzanci da bid'a da abin da yake bai tabbata ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Shi yasa bisa haka rubutu haramu ne, bai kamata mutum ya sha ba. Mun gane, amma saboda amana ilmiya, amana na ilimi, yasa ka ga na kawo muku wannan zattuttuka na malumma, saboda in baka ji shi a bakina ba, in ka je ka ji shi wani wuri, ka ce na ɓoye gaskiya, na zo ina faɗa maka wani abu daban. Amma zance mafi inganci, in baka sani ba ne, wani sai a rubuta mata Ayatul Kursi, a rubuta masa kul huwallahu da kul a'udhu birabbil falaq da kul a'udhu birabbin nas, wasu adadi, me shin na nan yana sha, yana nan yana sha, yana nan yana sha, yana nan yana sha, yana nan yana sha. Mun gane, alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karantawa yayi ko aka shafa. Tsakani da Allah, in ka je ka fake wa shan rubutu, ka bi bid'a ne, ka kaucar da sunnar Manzon Allah, ko dai dukansu sunnar ka bi? Ka ajiye sunna ce, sunna ce ka bi me? Ka bi bid'a. In baka sani bane, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Malam mai adar yace wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi, yace wa yas'alu ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad. Kaga malam ma yace ku kwaikwayi waɗanda ke bin sunnar Manzon Allah, saboda su ne ba sa yin son zuciya. Babu son zuciya cikin aikin 'yan sunna, sai dai wanda dama shi ya sa duniya ne gaba. To Allah muke roko ya shiryar da mu da su duka baki ɗaya. Na'am, 99.9% na waɗanda suke rubutu su bayar nan matsafa ne.
Matsafa ne, 'yan boka ne, ko ba ka ba? Only 0.1% su ne waɗanda yake ba matsafa ba ne. Su dai kawai in ka zo ne ya believe cewa a rubuta a baka. So da yawa ma waɗanda yake in ba matsafa ba ne, suna rubuta maka ayoyin Kur'ani ne ko addu'a su baka, sai ka je ka sha. To wannan nasu da ɗan sauƙi, tunda akwai wata kauli, wani kauli waɗanda yake sun tafi akan cewa babu laifi inda ya kwashi ƙunshi ayan Qur'ani ne ko wani abu. Amma inda ya shafi sunar aljanu ne ko mala'iku, ya zaga-zaga ya ilu, ko kuwa a juyar da Suratul Fatiha daga kasa zuwa sama ko sama zuwa kasa, ko a tarwatsar da ayoyin, na farko a kawo tsakiya, na ƙarshe a kawo shi farko a tarwatsa, ko kuwa a rubuta da wani ruwa najasa, kai hatta jinin al'ada akan iya 'yan matsafa suna rubuta Kur'ani da shi. To kaga wannan, dan Allah akwai shakka in an ɗaura masa kaulasan kafirci? Babu shakka a ciki. Allah ya sa mu dace.
Bincika tsakanin shi da wannan da hadisin shekara nawa? Kamar yanzu sai yanzu ce Shehu Usmanu ya ce, to da kamata ya sai ce a littafin shi kaza. A'a, ban faɗi littafin ba, kawai sai na ce Shehu ya ce. Sai aka zo aka ce, wa ya gaya maka Shehu ya ce? Sai na ce Shehu dai ya ce. Sai a ce shekara ka nawa a duniya? Sai in ce shekara ta 15 misali. Yau Shehu shekara shi nawa da mutuwa? Sai a ce shekara 200. To ya aka yi? Daga ce Shehu da ya ce, sai a ce to ƙarya ne. To shine mahallin shahid na wannan magana. Wannan maganar duk inda zaka ganta sai a ce Ibnu Abbas ya ce. To ka gwada tsakanin wanda ya faɗi maganar ya ce Ibnu Abbas ya ce da Ibnu Abbas akwai shekara 1300 da wani abu. Malam Abubakar Gumi da ya ɗauko ya saka a tafsirin shi, sai aka tambaye shi, ni ina nan da ƙasar ɗin. Malam, mu muna wa'azi muna cewa shan rubutu ba kyau, amma ane mana hujja cewa malamin ku ya ce da kyau. Me za ka ce? Sai ya ce a'a. Abu ne na ɗauko na saka a littafi na. Amma ni ba malamin hadisi ba ne. Amma ku je ku samu malaman hadisi. In suka ce wannan ya inganta, ya ce to sai a bincika ya aiki da shi. In ku suka ce bai inganta ba, ya ce to fa ba a aiki da abin da bai tabbata ba. To da muka je muka binciki malaman hadisi, sai muka ga a malaman hadisi sun nuna wannan abu mu'allaq ne. Ina ma'anan mu'allaq? Shine an faɗa ne daga Ibnu Abbas, ba a san wanda ya ruwaito daga Ibnu Abbas ba. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? A cikin littafin Zadul Ma'ad a mujalladi na 4 na Ibn al-Qayyim, wanda shine at-Tibbun Nabawi, Ibn al-Qayyim di ya kawo waɗannan maganganu ya danganta ga Ibn Abbas da Imamu Ahmad, amma ƙarshe babu wata hujja wadda ainihin ya kawo game da isnadi. Sannan wannan maganar in ka koma sai ka same ta a cikin sahifa ta Ibn Abbas wadda Aqilu ya ruwaito. To me tambayan nan ya saurara da kyau, ga hujjar yanzu da yake so, mai yana son ya samu reference ne. Sahifa ta Ibnu Abbas da aka ce ga fassarorin Alkur'ani da Ibnu Abbas yayi, wannan sahifa shi kanshi wanda ya ruwaito ta, Ibnu Aqilu din, shi kanshi makaryaci ne. Sannan tsakanin shi da Ibnu Abbas akwai mafi ƙarancin shekara 200. To sai ya zama shege da hauka kenan, a ce ga mutum ɗan zina ne kuma ya haukaci. Yanzu shi makaryaci ne kuma ya ruwaito maganar da ke tsakanin shi da mai magana akwai shekara 200 mafi karanci. Na biyu, sai littafin tarihin Ibnu Abbas mai suna Habarul Umma, Abdullahi Ibnu Abbas, da Fawaz ya yi. A ciki ya tabbatar da ƙaryar irin waɗannan tafsirai da ake nuna Ibnu ake danganta ga Ibnu Abbas, da falalolin irin waɗannan ayoyi da waɗanda ake rubuta da makamantansu. To da wannan ne muke cewa mu gaskiya ba mu yadda da rubutun sha ba, kuma ba muna cewa ba ne wai ba mu san saɓanin da aka yi ba. Ko an yi saɓani, a zo a duba me gaskiya. Shin malaman mathematics in suka yi saɓani, ƙarshe ba ana gane abin da yake gaskiya ba? To yaya a musulunci za a ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai a ce to tunda an yi saɓani duk daidai ne? A'a. An tambayi Imam Malik kamar yadda ya zo a cikin littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na al-Imam Ibn Abdul Barri, ya ce algafarta malam, maganganu biyu ne suke contradicting junansu, suke karo da junansu, duk daidai ne? Sai ya ce a'a, qaulani mukhtalifani yakunani sawaban jami'an. Maganganu biyu suna karo da juna, ya ce duk su yi daidai? Ya ce dole gaskiya guda ɗaya ce.